Su kadai shine me? Na'am, shine imani. Wanda yake kara tabbatar mana da kissa ta Abu Huraira radiyallahu anhu da ya zo samu sahabbai a kasuwar Madina ana ta kasuwanci, ya ce musu, kuke tare a nan ba ku san me ke faruwa ba? Breaking news. Kowa ya shiru. Ya ce, me ke faruwa ga dambe? Ya ce, ga masallaci can an taru ana raba gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa sai ya ce, to dan jira mun shago na, ni ma zan je. Sai aka yi ta gaggawa suka zo masallaci, ba su ga wani dukiya da wasu buhukuna ko wata ko an ajiye wani kwantaina da dukiya ba. Suka yi dan kuskus ɗin su, kowa ya ga shiru kawai ya koma. Shi kuma iya jiran su a kasuwa. Suka dawo suka ce, mun faje ba mu ga ana raba gadon manzon Allah din ba. Sai ce, me kuka ga ake? Suka ce, mun ga wasu mutane yusallun, wasu yaqra'una alquran, wasu yatadhakarun. Kawai mun ga wasu suna sallah, wasu na karatun Qur'ani, wasu kuma suna nan ana karantar da su hadisai da sauransu. Sai ce, to ai shine gadon annabi. Wannan shine asalin gadon annabi. So a ka'ida a yanzu zaman nan da muka yi, ana raba gado ne na Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Wannan zaman da muka yi kenan ana raba gadon sa ne. Wannan hadisai da muke koya da ayoyin Qur'ani da ta hanyarsa dukka suka zo gare mu, to wannan fa idan muna koyan su shine mun shiga cikin magada annabawa.
Na'am.
Shine muna gadan annabawa. In dai ka bar wajen koyan karatun addini, to ka tafi wata harka ce ta ka ji daɗi. Amma in dai gadon annabi ne, to wallahi yana cikin karatun addini.
Na'am.
Kuma yanzu zaman da muke a nan muna cikin mai riyadul janna.
Na'am.
Duk inda kuke zaune ake karantar da shari'a, addini, Annabi ya ce cikin dausayin aljanna kuke zaune.
Allah.
A cikin dausayin aljanna muke zaune. So da aka fiyayyen halitta bai bar dukiya a duniya ba. Abin da ya karantar shine addini, kuma shine ya ɗora iyalansa akan addini din. Shi sa za ka gana na Aisha radiyallahu anha, ba da a ce maka tana da kuɗin kaza, amma sai a ce maka ta ruwaito hadisai kaza, ta san tibbun nabawi. A tibbun nabawi ta san shi na haƙiƙa, wato ta san prophetic medicine iyaka. Waɗannan su ne irin abin da ya karantar da ita, haka kuma sauran iyalansa. Ba a hana ka karantar da 'ya'yanka gogewa a duniya ba, amma wallahi duk wata ni'imar duniya in babu lahira a cikinta an yi asara. Duk wata ni'imar duniya in dai babu Allah a cikinta, to akwai asara a cikinta. Kowace ni'ima ce. Kuma duk yadda musulmi yake son addini, in dai bai karatun addini, bai zuwa majalisar addini, sai kaga yayi ƙoƙarin taimakon addinin masu ya rusa addinin bai sani ba. Shi kansa barna yake wa addinin, amma wallahi zuciyarsa mai kyau ne. Shi tunani yana yi wa addini gata ne, amma bai sani ba addinin yake rusawa. To yasa duk yadda muke a rayuwa, kar mu rabu da karatun addini. Duk ƙarancin lokaci mu nemi lokaci mu san Allah ya yi za mu bauta masa, mu san sunnonin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mu ga yaya za a yi mu bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala da su. Duk ƙarancin lokaci sai mun yi wannan. Cewa aiki ya mun yawa, harkar kasuwa ta yi yawa, tafiye tafiye ya yi yawa, a'a mulki ya yi yawa, wallahi alazim a wurin Allah wannan ba uzuri ba ne. Don halittar da Allah ya mana dan mu bauta masa ne. Kashin bayan bautan Allah subhanahu wa ta'ala shine karatun addini. In babu karatun addinin, bautan Allah baya iya yiwuwa. Ke sa babu da wani uzuri na yin karatu. Dole ne sai mun yi shi, sai mun san Allah subhanahu wa ta'ala, wajibi ne akan mu. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, Allah ta'ala ya sa mu dace. Ba ka fiyayyen halitta ya bar duniya babu abin da ya bari na dukiya sai dan wancan abin da muka fara. Don haka shi ba attajiri ba ne, ba miloniya ba ne, ba biloniya ba ne. Abin da ya sani shine qala Allah, qala Rasulullah. Su da abin da ya zo ya karantar da mu ya koma. Kuma babu wata ni'ima a duniya da ta kai wannan.